Jama'a, barkanku da kasancewa da mu a wannan cibiya tamu mai albarka ta Baraki Herbal Medicine. To ‘yan uwa, a wannan rana mai albarka za mu kawo muku sirri na ɓangaren shafar shaiɗanu waɗanda suke ɓata harkoki. Hakika akwai shaiɗanun da suke shiga cikin harkokin mutum, za ka ga suna lalata wa mutum harka, da ka samu kuɗi za ka ga suna lalacewa. Yawa yawan wannan abubuwa, waɗansu ana musu asiri ne, wasu kuma jifa ne, wasu kuma haka kawai za su dinga ganin kuɗaɗensu suna lalacewa. Akwai alamu da yawa da mutum zai gane ya samu da matsala ta shaiɗanu masu lalata harkoki. Na farko, za ka dinga jin ka kana cikin damuwa a kowane lokaci, za ka dinga jin ranka yana ɓaci sakamakon kuma ba a yi maka komai ba. Wani kuma za ka ga dukkanin kwastomomin da yake mu'amala da su, za ka ga ba sa bibiyarsa, sun daina siyan kayansa ko sun daina mu'amala da shi. Bayan nan wani kuma za ka ga kwastomomin kwata-kwata sun yanke, sun daina zuwa inda yake. Wani kuma ba su ɓata ba, ba su yi komai ba, haka kawai za su daina zuwa suna siyan kayan mutum. Domin akwai wanda za ka ga kuna yawan samun matsala da abokan kasuwancinka, kuna yawan ɓatawa. To wani kuma za ka ga ba ma ɓatawa suke ba, haka kawai za su ji sun janye, sai su daina siyan kayansa. Sannan akwai yawan mafarkai da mutum zai dinga yi na ban tsoro, ana tsorata ka, wani ya biyo ka da gudu. Da wani mafarkin ma za ka gan shi ba kai ba gindi, ba za ka iya gane kansa ba, ko kuma idan ka farka daga bacci za ka ji ka manta wannan mafarkin. Sannan kuma sai yawan faɗuwar gaba, sai kuma yawan sakaci a cikin sallah. Za a ga mutum sallah azahar, magariba, isha, wani lokacin ma sai dai mutum ya haɗa ta. Za a ga a duk lokacin da lokacin sallah ya taho, maimakon mutum ya je ya yi, sai ka ga ko kana cikin wani shu'uni, ko ka yi nan za ka je wani guri, ko kuma kana kan hanya za ka je wani waje kaza. Wani lokacin ma mutum kasala zai ji kwata-kwata, ba zai iya tashi daga inda ya zauna ba sakamakon wannan matsalar shaiɗanu masu lalata harkoki. Sannan sai yawan ɓacin rai a zuciya. Hakan nan za ka ga ba wanda ya yi maka abu, wani za ka ga ma haka kawai za ka riƙa jin tunani, ko kana cikin gida za ka riƙa tunanin ɓarayi, tunanin 'yan fashi, tunanin za a hauro a yi ma sata, tunanin abubuwa mara kan gado wanda ba zai amfana a rayuwarka ba, za ka riƙa ji kana irin wannan tunanin. To duk mutumin da yake jin ɗaya daga cikin wannan matsala, akwai magani da ake amfani da shi wanda bi iznillahi za ka rabu da wannan matsala ta shaiɗanu masu lalata kuɗi, ta saruƙul jinni. Domin akwai wanda za ka ga ma saruƙul jinni ne, wanda za ka ga shi kuma da zarar ka samu kuɗi za ka ga suna lalacewa, ko kuma sai ka tara kuɗin za ka yi wata manufa da su, sai ka ga kuɗin sun tarwatse gaba ɗaya, za ka ga ko kuma gabaki ɗaya su saka ka je ka sai wani abun da za ka ga ƙarshe sai dai ka zo ka yi ta nadama, ko ka yi asara, ko kuɗin sun lalace da makamantansu. Sannan wani lokacin za ka ga suna sa mutum rashin lafiya a jiki, wani kuma ba sa sa masa wannan rashin lafiya, haka kawai za ka dinga ganin harkokinka suna lalacewa. To haƙiƙa kowace cuta tana da magani. Insha Allahu duk mutumin da yake da wannan matsala zai iya tuntuɓar wannan cibiya tamu ta Baraki Herbal Medicine. Insha Allahu kan muna da sahihin magani wanda in ka yi amfani da shi, wanda ko ka shekara 10 cikin wannan matsala ta lalacewar kuɗi, bi iznillahi za ka samu waraka. To yan uwa, da wannan muke cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.